Da zuciyar mu sai ta yi sanyi, Allah ya sa ya sauke nauyi, jirgin da za ya ceto bayi. Dauda Lawal Dare ya samu, ƙura ba ta wuce toka ba.
Zamfarawa Allah ya yi.
Ga wanda shi muke tsammani.
Dauda Lawan a gwamna ya zo.
Farin cikin mutanen birni.
Zamfarawa Allah ya yi.
A ƙauyukan mu ba ruɗani.
Dauda Lawan a gwamna ya zo.
Mun bar waɗansu na gunguni.
Zamfarawa Allah ya yi.
Dauda, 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 mun samu Dauda zaɓin kowa.
Zamfarawa Allah ya yi.
That Lawal Dauda of political party PDP, having satisfied the requirement of the law, is hereby declared the winner and is returned elected.
Litinin 29 ga watan Mayun shekara ta 2023 rana ce mai cike da ɗimbin tarihi da za ta daɗe a zukatan al'ummar jihar Zamfara. Kasancewar a ranar ce jihar ta samu sauyin shugabanci, inda gogagge a sha'anin aikin banki kuma fitaccen mai aikin tawali'u Dauda Lawal na jam'iyyar PDP ya karɓi ragamar jagorancin jihar a wani yanayi na tarin ƙalubale da ya dabaibaye al'ummarta ta fannuna daban-daban, yayin da su kuma al'ummar ke cike da ɗaukin ganin sabon gwamnan ya baiwa mara kunya.
Babu abun da na samu ka jajirce an ka zaɓe shi don matsalar tsaro ya zan an samu zaman lafiya ga jihar Zamfara. Muna fata Allah shi tabbatar da haka.
Kuma muna kyautata zaton wannan bawan Allah zai ma al'ummar jihar Zamfara adalci, kowa da kowane ɓangare, especially ma'aikata. Muna cikin wani tashin hankali.
Babu matsalar da ta komi zama matsala gare mu da cikin garin ga irin matsalar ruwa. Aƙalla ni ga ni ga gulbi nake, aƙalla za ka samu yaro aƙalla ya yi 5,000 ko 10,000 wanda da ka bi garka gida na suna zuwa gulbi su ɗebo ruwa.
Kuma muna fata da alkhairi Dauda ya kamanta adalci bisa ga mu guramu, ya taimake mu da sana'o'i da a jari wanda za mu je mu tsare mu huta da bara jihohi Lagos da Kaduna da Abuja da waje ma gaba ɗaya.
A jawabinsa na farko bayan an rantsar da shi, jajirtacce kuma haziƙin shugaba Gwamna Dauda Lawal bai yi ƙoron baki ba wajen tabbatar al'umma aniyarsa ta yin aiki tuƙuru don shawo kan tarin matsalolin da ke addabar jihar Zamfaran, waɗanda da damansu sun jibanci muhimman ƙudurora bakwai da ya tallata wa al'ummar jihar a lokacin yaƙin neman zaɓe.
Ina tabbatar muku da cewa wannan gyara, kamar yadda muka yi alkawari, da ikon Allah zai zama shine akan hanyar mu, kuma abin da muka sa gaba ne don tabbacin cewa mun kawo tsaro, mun inganta ilimi, mun lura kiwon lafiya, mun koma gona, mun ba yara maza da mata matasa aikin yi insha Allah. Ina so in tabbatar muku a cewa wannan ƙuduri nawa ba zai yiwu ba ba tare da haɗin kanku ba. Ina so in ƙara ba ku haƙuri, nan gaba za ku ga irin tsare-tsaren da muka fito da shi, wanda ina roƙonku ku yi haƙuri ku ba mu dama, don gyara yana da wahala.
Domin aza tubalin kakamar ayyukan gwamnatinsa, rantsar da Malam Abubakar Muhammad Nakwada a matsayin sabon sakataren gwamnatin jiha da Honorable Muktar Muhammad Lugga a matsayin shugaban ma'aikata a fadar gwamnati shine aiki na farko da gwamna ya gudanar a hukumance bayan an rantsar da shi. Batun tsaro, wanda shine babban ƙalubalen da gwamnati da al'ummar Zamfara ke fama da shi tsawon shekaru, a ƙarara ya samu kulawar da ta kamace shi daga gwamnatin Gwamna Dauda Lawal cikin kwana 100 da ya yi a kan karagar mulki. Wannan hoɓɓasa dai a bayyane take, la'akari da yadda gwamna a karon farko ya gana da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da manyan hafsoshin soji na da da na yanzu da babban mai bada shawara kan sha'anin tsaro na ƙasa da babban sufeton 'yan sanda na ƙasa da babban kwamandan rundunar tsaro da bada kariya ga fararen hula ta ƙasa, inda suka tattauna kan buƙatar ƙara matsa ƙaimi, musamman ta haujin ɗaukar sabbin matakan da ke da manufar ganin an shawo kan matsalar tsaro da ke addabar wannan jiha. Gwamnan ya kuma gudanar da irin wannan zama da babban jami'in soji mai kula da yanki na takwas da ke Sokoto da kuma ɗaukacin shugabannin hukumin tsaro da ke aiki a wannan jiha da ma wakilan majalisar sarakuna ta jihar Zamfara.
Abin da kawai tabbatar masu shi ne cewa da ikon Allah duk wani abin da zan iya yi na goya masu baya na kawo zaman lafiya a wannan jiha namu, da ikon Allah Zan yi. Sauran abubuwa ne wanda muka tattauna kan maganar tsaro, wanda ba abu ne wanda za a gaya ma media ba.
So wannan zaman lafiya din, mai girma gwamna ya ba mu tabbas, ba hutu, ba ja da baya, bi iznillahi, da taimakon Allah da taimakon al'umma da kowa da kowa, za mu cimma nasara.
Majalisar Zartarwa ta jihar Zamfara ta kuma aminta da ɗaukar 'yan ƙato da gora har 4,200 a wannan jiha don marawa ƙoƙarin da jami'an tsaro ke yi na shawo kan wannan matsala ta tsaro a jihar nan. Kattaba hannu kan ƙudurin dokar da ta kafa gidauniyar tallafa ma sha'anin tsaro ta jihar Zamfara wata hoɓɓasa ce da ba a taɓa ganin irin ta ba a jihar, kasancewar dokar na da manufar magance matsalar ƙarancin masu gida rana da ke tarnaƙi ga faɗi tashin da ake yi na murƙushe matsalar tsaro da jihar ke fama da ita tsawon shekaru.
I assure you that the Security Trust Fund will be used to procure and maintain equipment, including but not limited to
Ina ba ku tabbacin cewar za mu yi kyakkyawan amfani da damar da dokar gidauniyar tsaro ta jihar Zamfara ta samar wajen samar da isassun kayan aiki ga jami'an tsaro, waɗanda suka haɗa da makamai, motocin yaƙi da ma jiragen sama masu saukar angulu, bayan samun izini daga hukumomin da lamarin ya shafa.
Must have been obtained from appropriate federal government agencies.
Matsalar rashin ruwan famfo a garin Gusau da kewaye na daga cikin manyan ƙalubalen da Gwamna Dauda ya gada kuma ya fuskance ta ka'in da na'in don shawo kanta. Gwamnan ya dai kai jiki a hukumar samar da ruwan sha ta jihar Zamfara ƙasa da sa'o'i 24 da rantsar da shi, inda kuma daga bisani ya kafa wani ƙaƙƙarfan kwamiti don yi wa wannan matsala karatun ƙwaƙwaf tare kuma da ba da shawarwari kan matakan da ya kamata a ɗauka don magance ta. Kwamitin, wanda ke ƙarƙashin jagorancin wani ƙwararre a harkar ruwa kuma tsohon babban sakatare a ma'aikatar ruwa ta jiha, Injiniya Sani Bawa Dauran, tuni da ya samu nasarar sauke nauyin da aka ɗora masa ta ɓangaren samar da mafita ta gaugawa daga wannan matsala, kasancewar ruwan sha sun dawo a garin na Gusau tun ma kafin kwamitin ya miƙa rahotonsa na wucin gadi ga gwamnan.
To tsakani da Allah, da yadda ka san an biya mun umara, saboda an ɗauke mun musibar da ko da na hito cikin gida, wallahi ban da ruwa. Su nike tunanin in ruga in ta in fara ɗebowa.
Wannan abun jin daɗi ne yau a gashi al'umma, in ka duba za ka ga jarkoki, maganar sayan ruwa yau da gobe da jibi babu shi insha Allah.
To gaskiya mun tashi cikin farin ciki yau akan wannan ruwa da muka samu, alhamdulillah.
Wallahi mun ji daɗi kuma mun ji farin ciki. Allah ya taimaki Dauda Lawal Dare.
Wallahi mun ji daɗi. Allah ya saka da alheri.
La'akari da cewar aiwatar da jan aikin ceton jihar Zamfara abu ne da ke buƙatar jajirtattun abokan aiki, Gwamna Dauda Lawal ya ƙaddamar da majalisar zartawa ta jiha bayan da ya zaɓo hazaƙan mutane da za su yi aiki da shi a matsayin kwamishinoni a gwamnatinsa.
Ina ƙara kira gare ku akan cewa ni a matsayina na gwamna na tabbatar da cewa zan bi ƙididdigin abubuwan da kuke yi. Duk abin da kowa yake yi ina sani, kuma duk abin da za mu yi yana nan buɗe don al'umma san matsayin da muke ciki da me muke fuskanta. Saboda in muka yi shiru, mutane ba su sani. Kowa zai ce maka ai gwamnati tumbin giwa ne, komai ma za a iya yi. Ba haka ba ne. Kuma kamar kullum ne ke gaya muku, ba na yin alkawarin da ba zan cika ba. Abin da zai yiwu zai yiwu, abin da ba zai yiwu ba za mu gaya muku, kuma za mu yi muku bayani dalilan da ya sa ba za mu iya yi a wannan lokacin. Ina ƙara kira gare ku, dama ce Allah ya ba ku, saboda haka a kiyaye.
Biyan bashin albashin ma'aikata na aƙalla watanni 3 da kuma na masu karɓar fansho da Gwamna Dauda Lawal ya gada abu ne da mutane da dama ke ci gaba da ta'ajibinsa. Bugu da ƙari, Gwamna Dauda Lawal ya duƙufa ga aiwatar da wasu muhimman sauye-sauye a ɓangaren aikin gwamnati, inda ya soma da zabtare yawan ma'aikatan gwamnatin jihar Zamfara daga 28 zuwa 16, tare kuma da ɗaukar ƙwararan matakan tsaftace jadawalin biyan albashin ma'aikata, kazalika da toshe hanyoyin da kuɗaɗen al'umma ke zurarewa babu gaira babu dalili. Wannan dai na da manufar rage kuɗaɗen da ake kashewa wajen tafiyar da sha'anin gwamnati, kazalika da inganta ƙwazon aiki. Gwamnan ya kuma naɗa ƙwararren lauya kuma gogagge a sha'anin mulki, Barista Ahmad Aliyu Liman, a matsayin sabon shugaban ma'aikata na jihar Zamfara, da manufar sauƙaƙa aiwatar da waɗannan muhimman sauye-sauye a ɓangaren aikin gwamnati.
Alhamdulillahi, muna ganin insha Allah zuwa wannan gwamnatin, insha Allah za a ga canje-canje, don Mai girma gwamna ya zo da ƙudurin cewa daga cikin ƙudurorin da ya zo da su, ya zo da ƙudurin cewa zai ga ya ɗauki matakai kan yadda za a gyara aiki. Kuma wannan gyaran yana buƙatar kowa a zo a haɗa hannuwa da masu muƙamin siyasa da masu muƙamin aiki, zuwa haɗa hannu da ƙari a ga cewa an ciyar da aikin gwamnati gaba. Ya za a yi kuma shine sai an yi gyare-gyare wanda shahi kama albashin ma'aikata da kuma gyarorin da suke ma aikin, duk yana cikin abin da za a yi gyare-gyare don a ga an gyara aiki, su ma ma'aikata sun gyaru, su san aikin da a gabansu kuma su iya aikin kuma su zo su yi aikin. Yana son ya dawo da wannan martabar ta aiki, a ga ma'aikata sun dawo su ne ma'aikata waɗanda za su zama masu kwarjini, abin misali. Kuma me zai kawo haka? In kowa ya tsare ka'idojin aikin nan, kuma kana zuwa kai aikin ka tsakaninka da Allah don ana biyan ka aikin, kuma ko ba magana biya don ka ciyar da al'ummar ka gaba. Ai shi yasa tunda aiki akwai kowa ciki, kamar yadda na fara cewa akwai irin administrators, akwai accountants, akwai engineers, akwai likitoci, akwai lauyoyi, akwai ko duk da likitoci da na mutane da na dabbobi, duk komi akwai. Duk abin da za ka nema akwai shi cikin service. Ba abin da za ka ce wai ba a yi cikin kyaɗin shi ba. So suna kowa kaga su ake tunanin su ja ragamar ta yadda al'umma gaba. To in sun samu matsala ko sun barkace, dole ake samun barkata. To halin da muka samu kanmu ciki. Amma muna ganin yanzu wannan canji na son a yi gyara da tarbiyyar ma'aikata da kuma tsarin shi aikin da aka so a gyara shi kanshi, muna ganin insha Allah aka yi shi za a ga canji ga ma'aikata da shi aikin kanshi. Kuma wannan canji zai sa ma in an ka tattoshe wasu matsaloli da ake samu, shi ma'aikaci a bashi salary irin kamar nagari wanda za a ga cewa yana iya kula da kanshi, kuma har ya iya kula ma ya taimaki wasu, kuma ya zo ya yi aiki yadda ita kuma jihar shi za ta ci gaba, ya ma al'ummar shi aiki. Duk shine abin da ake tunani.
A wani mataki na kashe bangar siyasa da kuma samar da abun yi ga ɗimbin matasa, Gwamna Dauda Lawal ya ƙaddamar da gagarumin shirin tsaftace muhalli na jihar Zamfara tare da ɗaukar matasa 1,500 wannan aiki a karon farko.
Kuna wannan aikin kuma za a ƙara taimaka muku ta wasu hanyoyi da za ku ƙara dogara da kanku. To amma wannan shine mataki na farko, saboda haka ina son ku ɗauki abun nan da muhimmanci.
Ƙasaitaccen shirin bunƙasa garuruwa da birane na Gwamna Dauda Lawal ya dai soma aiki gadan-gadan cikin kwanaki 100 a kan karagar mulki. Gwamnatin jihar Zamfara ta kattaba hannu kan kwangilar da ta zarce naira miliyan 9,000 don sake gina hanyar Lalan zuwa Lalan da kuma wasu muhimman tituna na cikin garin Gusau waɗanda ke cikin mawuyacin hali tsawon shekaru. Gwamna Dauda Lawal, wanda ya ƙaddamar da soma kashin farko na wannan muhimmin aiki, ya ce gwamnatinsa na da zammar faɗaɗa wannan tsari zuwa sauran yankunan ƙananan hukumomi 13 na wannan jiha.
Wannan su ne na farko da muka fara, wanda in mun gama kuma za mu ci gaba. Muna son da ikon Allah Zamfara ta zama birni wanda kowanne zai alfahari.
Abun bakin ciki ne jin za a ce tun zan Zamfara irin wannan babban hanya a ce ba taɓa mata kwalbati ba, magudanar ruwa. To sai zuwa yanzu wannan aiki shine na farko. To abun da ya ɗan kawo ɗan tsaiko da ɗan slow, kaga aikin bai ɗan yi sauri kamar yadda mu muka so mai aikin ba. Amma bi iznillahi ta'ala an kai ƙarshe. Yanzu ga wasu lambatu na ana yi guda biyu manya, wanda in ka tsaya ka duba za ka ga irin aikin da ake musu, gaskiya ba taɓa irin wannan kwalbati irin wannan ba. So shine kuma ka san hanya ce ta titin jirgin ƙasa na wucewa, akwai ƙarahuna, akwai cunkoso. To dole za a ɗauki fasaha da hikima ya ga ya za a yi a fito da wannan kwalbatin don a magance yawan ruwan da ke wucewa.
Garin Gusau in aka ce damuna ta shigo, wallahi jama'a abin tausayi ne.
Wannan matsala da muke fama da ita ta hanya, an yi gwamnatota da yawa, Allah bai nufa an kai ba, sai wannan gwamna Allah ya kawo mana yayi. To muna godiya ga mai girma gwamna, Allah ya saka mai da alheri, Allah ya ƙara mai jagora.
Muna ta neman irin wannan aiki fiye da shekara 25 ba mu samu ba, sai wannan lokaci da Allah kawo wannan gwamna, Mai daraja Dr. Dauda Lawal Dare.
Domin ba mu taɓa gwamna wanda ke son jiha da ci gaba ba irin Dauda, kuma muna fatar dukkan manuhohin shi, wallahi ba cuta babu cutarwa.
Ko da iya wannan aiki kawai aka yi cikin kwana 100 na hanya din na wannan hanya, to alhamdulillah, ina ga ce an samu wata 6 ko shekara guda.
Kuma alhamdulillah, shi jagoran wannan tafiya ta canji, Dr. Dauda Lawal, a lokacin da gana da 'yan kwangilar ya tabbatar masu cewa dole ne sai amfani da 'yan ƙasa wajen wannan aiki, domin su ma su samu amfanin da a samu a wannan kwangila. Kuma alhamdulillah, ba wannan kwangila ba, ya tabbatar mana da cewa duk kwangilar da za a yi nan gaba sai an sa 'yan Zamfara, kama da masu bricklayers ne, kama da kafintoci, kama da iron benders, kama da electricians, saboda su ma da mason, saboda su ma in an ƙare, yadda su manyan 'yan kwangilar za su je gidajen suna murna, su ma su je gida suna dariya. Me amfanin ka kawo kamfani ya zo da mutanensa, kai ga naka mutane nan ba su da aiki? Ina faɗa wa mutane kullum na samu dama cewa wannan bala'in da muke da shi na rashin tsaro ba wani abu ne, na rashin sawa mutane abin yi ne. To alhamdulillah, mun samu gwamnatin da ta fara tunani dole ne duk kwangilar da za a bada sai an nemo 'yan ƙasa an sa su ciki. So duk aiki za a yi, za a yi aiki mai inganci wanda 'ya'yanmu da jikokinmu insha Allah za su mora. Ba a yi aiki yau ba, bayan shekara 4 a zo a yi aiki. Na ba da misali, ni kan ba da misali, ko gidana daga GRA zuwa Abarma an yi wannan hanya, ina da daga buƙatar yanzu babu hanya. Gara ma ni da ba a yi ta ba, don yanzu in na faɗa wani rami, akwai wanda na faɗa rami na fasa bottom plate ɗin ƙaramar mota haka. So kun ga wannan ba aiki bane, koma baya ne. In za ka yi aiki, ka yi aiki mai inganci wanda Bature ka cewa zai iya withstanding the test of time, zai iya rayuwa, zai iya dogon rayuwa ana more mishi insha Allah.
Ɗokin da Gwamna Dauda Lawal ke da shi wajen amfani da kowace irin ingantacciyar dama don bunƙasa ci gaban jihar Zamfara cikin hanzari ya bayyana ƙarara a taruka da ganawa daban-daban da gwamnan ya yi da jami'an wasu ma'aikatu da hukumomin gwamnatin tarayya don kawo jihar nan ɗauki ta fannuna daban-daban. Mafi shahara daga cikinsu dai su ne ma'aikatar ayyuka ta tarayya, hukumar bada ilimi bai ɗaya ta ƙasa da asusun tallafawa manyan makarantu wato TETFund da kuma hukumar bada agajin gaugawa ta ƙasa NEMA. Gwamnan ya kuma gana da ƙungiyoyi da hukumomin bada agaji na gida da na waje, inda ya jaddada aniyarsa ta yin ƙaƙƙarfan ƙawance da su don saita al'amurra da kuma kawo ci gaba cikin hanzari a wannan jiha. Ɓangaren ilimi da ke cikin mawuyacin hali a jihar Zamfara a ƙarara ya samu kulawa daga gwamnatin Gwamna Dauda Lawal cikin kwanaki 100. Wannan dai ya ƙunshi ɗaukar ƙwararan matakan biyan kuɗin jarrabawar NECO da WAEC don baiwa ɗimbin matasan da suka kasa ci gaba da karatu a manyan makarantu saboda riƙe sakamakon jarrabawar su da hukumomin suka yi tsawon shekaru damar yin hakan. Kazalika da tabbatar da ganin ɗaliban ajin ƙarshe na makarantun gwamnati a jihar nan sun zana jarrabawar NECO a wannan shekara. Gwamna Dauda Lawal ya kuma tabbatar da biyan kason gwamnatin jihar Zamfara a asusun karo-karo don aiwatar da muhimman ayyuka a matakin makarantun firamare da ƙananan makarantun sakandare da ke faɗin wannan jiha. A ɓangaren kiwon lafiya kuwa, tuni Gwamna Dauda Lawal ya soma aiwatar da shawarwarin da kwamitin tantance matsalolin wannan ɓangare suka gabatar masa ƙarƙashin jagorancin ƙwararre a sha'anin kiwon lafiya, Farfesa Ismail Arzika Mungadi. Wannan dai ya soma da wani gagarumin aikin hiɗa, ba da magani kyauta, abinci da kuɗin mota ga tarin masu fama da lalurori daban-daban, musamman yanar ido, mata masu yoyon fitsari, maza masu fama da gwaiwa da ɗaɗali da dai sauransu. Kawo yanzu dai fiye da mutum 2,500 da suka amfana da wannan karimci a cibiyoyin gudanar da aikin da ke yankunan ɗan majalisar dattawa uku da ke wannan jiha. A wani mataki na ragewa al'umma da ɗan matsin tattalin arziki da ake ciki sanadiyar janye tallafin man fetur, Gwamna Dauda Lawal na daga cikin gwamnonin da kawo yanzu suka kaddamar da ba da tallafi ga mabukata a jihohinsu.
Yau Dauda ba gwamnan PDP ba ne ba, a'a, gwamnan Zamfara ne. Saboda haka kowa wanda yake ɗan Zamfara nawa ne, ko kana siyasa ko baka siyasa, saboda haƙƙi ne da nauyi da Allah ya ɗora mu, kuma na yi alkawari zan kare rayuwarku da dukiyarku da mutuncinku, kuma da ikon Allah muna kan wannan tafarki.
Amin. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka.
Bai tsaya akan masara da dawa ba kawai. Akwai irin su takin zamani, Akwai iri daban-daban wanda manoma za su yi amfani da shi nan gaba, ko da ba su yi amfani da shi a yanzu ba, wanda zai amfane su wajen inganta sha'anin noma. Bacin wannan, ina nan ina tsare-tsare in ga ta wace hanya ce zan kawo sauƙi ko gwamnatinmu za ta kawo sauƙi wajen shiga da fita da irin tafiye-tafiye da ake yi ko a cikin gari ko kuma zuwa wasu local government ko ma har zuwa wasu jihohi nan gaba kaɗan, insha Allah. Komi yana son tsari. Duk abin da ba a yi tsari ba, to za a ga an samu matsala nan gaba. Ina kira ga al'ummar jihar Zamfara masu hali da su ma su fito su ba da gudunmuwarsu ga al'umma baki ɗaya. Kuma in za a yi, don Allah a cire siyasa a ciki, a yi fi sabilillahi. In za a yi, a yi fi sabilillahi, kamar yadda na umarci wannan kwamiti cewa su tabbatar da sun ba al'umma haƙƙinsu, ko sun yi siyasa ko ba su yi siyasa ba.
Allah ya taimake ka.
Kuma na yi imani za su bi wannan umarni da na bayar, kuma zan sa ido in tabbatar da cewa an yi gaskiya da ikon Allah. Amma me wannan abu ba zai faru ba, ba za ku ba mu ƙarfin gwiwar yin wannan abu ba sai kun nuna ɗa'a, sai kun nuna ladabi da biyayya don mu samu ƙarfin gwiwa na tsare-tsaren da muke ciki, yadda kowa da ikon Allah bakin gwargwado zai samu tallahi daga wannan gwamnati tamu.
To wallahi ina cike da farin ciki ƙwarai, saboda wanga shine lokacin da na fara samun wannan abu, taimako na ƙwarai. To don haka wani abun farin ciki ne.
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma abin da Dauda ya muna, alherin da ya saka muna. Ubangiji Allah shi biya shi da alheri, da shi da mukarrabai ne, kuma Allah kare su ga mulkin su lafiya.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taya shi riko, Allah Ubangiji ya kare shi da shirin makiya da mahassara, Allah Ubangiji ya tsaya mashi.
Allah ya ma mijina rasuwa, ya bani da marayu. Kwanakin ga Allah ya mai rasuwa. Na gode, na gode, Allah shi albarka kuma Allah shi ƙara mutunci.
Allah shi ba shi ikon yin adalci yadda ya ce, Allah ya ba shi iko kuma Allah ka ba shi.
Ubangiji Allah ya saka mu Dauda da alheri. Ubangiji Allah ya ƙara hau da shi bisa ga maƙiyan shi. Ubangiji Allah ya sa ya maimaita mulki don isa annabi ga Allah.
Tarin matsalolin da suka dabaibaye jihar Zamfara ta fannona daban-daban da kuma ƙarancin kuɗaɗen da ake buƙata don magance su ya sa Gwamna Dauda Lawal ɗaukar ƙwararan matakai da bunƙasa hanyoyin samun kuɗaɗen shiga na cikin gida da kuma kafa-kafa da dukiyar al'umma. Tuni dai gwamnan ya ƙaddamar da kotu ta musamman kan sha'anin tara kuɗaɗen shiga da kuma ta yaƙi da cin hanci da wawarar dukiyar jama'a da dai sauransu.
That I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria.
Wannan kwamiti ba an sa shi ne wai don a ci zarafin wani ko a ci mutuncin wani ko wancan dan wannan fati ne ko wani ɗan siyasa ne. Wallahi ba haka ba ne. Wannan mun yi shi ne tsakaninmu da Allah, bisa kuma alkawarin da muka yi Ubangiji da alkawarin da muka yi ma al'umma cewa za mu yi gaskiya, kuma duk inda dukiyarsu take za mu tabbatar da cewa mun bi masu haƙƙinsu.
Allah so za mu yi duk iyakar abin da ya kamata mu ga cewa mu yi aiki kan gaskiya tamkar yadda doka ta bayar, kuma ba za mu kuntata ma kowa ba.
Komai na lokaci ne, Allah ya aminta wannan ya Zamfara sai mu ƙara murna, Allah ne ya ba mu gwamna sabo. Giwa ice ta tona, tasirin bakin kurege kan Zamfara sai mu ƙara murna, Allah ne ya ba mu gwamna sabo. Jama'a suna ta murna, dan birni da ƙauyuka duk sun Zamfara sai mu ƙara murna.
Takaicen takaitawa dai, namijin ƙoƙarin da Gwamna Dauda Lawal ya yi cikin kwanaki 100 kacal akan karagar mulki na alamta kyakkyawar safiya a tafiyar ceton jihar Zamfara da gwamnatinsa ta soma da zamar bunƙasa lamuran tattalin arziki da zamantakewar al'ummarta. Don haka mu haɗa hannu da Gwamna Dauda Lawal a fafutukarsa ta ɗaga martabar jihar Zamfara don ta zamo abin alfahari ga kowannenmu.
Hakuri bai tattara duk mai riko shi ke nasarori, wanda duk ya riƙe haƙuri jarin ribar za ta yi kauri. Haka duka abin da ya tunkara zai cin masa ba wani sauri. Wanda duk ka kai haƙuri bai kai gaci nasa ba yayi sauri. Haƙuri shine nasarar Dauda, Dauda, Daudan talakawa. Daudan talakawa. Lallai na shaida Allah shi kai kuma sai in ya so, shi ke babawa mulki ko da ki ko da kuwa an so, duk wani makircin bawa bai hani iko na sana so. An sada